Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Bayan Fage. Bayan Fage na waccan drama tamu wacce ta zo muku a cikin azumi mai dogon zango, wato shirin Nagarta. A yanzu ina tare da ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai na wannan shiri namu na Nagarta. To masu kallo, ku kasance da mu don ku ga wane ne wannan jaruma. To Malam Nasir, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Bayan Fage.
Barka dai. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Buba, wanda a wannan shirin Nagarta ake kiran shi watan Nasir.
Na'am. To a Malam Nasir, in muka shiga cikin shirin gadan-gadan, wato ya zama kai burinka ka je ka buga ƙwallon ƙafa a ƙasashen Turai. To wai me yasa kake da wannan burin?
Watan shi a ƙwallon ƙafa bayan exercise ne kuma sana'a ce. In ka lura these days, kuma ba ma these days ba, through all the time wannan shekarun namu da suke wannan karnin, za ka ga ana samun kuɗi masu yawa a cikin ƙwallo, wanda za ka ga ana taimakawa family, wani za ka ga ya taimakawa unguwarsu, wani za ka ga ya taimakawa state ɗin shi. Daga ƙarshe ƙasar taka ma za ta zo ta yi fariya da kai. So shi yasa ni kuma na zaɓi ƙwallo, don haka shi yasa nake son in dinga buga ƙwallon.
Na'am. Kawai dai matsalar da ka samu, babanku na ga shi ɗan boko ne, tsohon ɗan boko ne. Shi burin shi kawai ya za a yi ku yi karatu.
Eh, watan idan ka lura, in ka tuna a matsayin shekarunsa, so tunaninsa ba irin wannan ba ne. A iyayenmu suna son a koda yaushe a yi karatu, especially a yi karatun boko, a yi karatun Arabic. So daga ƙarshe sai ka zo in ma wata sana'a ce sai ka yi. To mu kuma yaran yanzu mafi akasari mu mun fi karkata da abin da muka fi so. Za ka ga mun karkata daga abin da muka so din, daga ƙarshe kuma sai ka ga mun zo mun yi da mun sani. To yadda yake ba mu shawarar nan kuma yake ɗaura mu akan wannan hanyar mu yi karatu ɗin. Kaga ita ƙwallo za ka iya yin ta ba tare da ka yi makaranta ba. Sannan kuma idan ka yi makaranta, ƙwallo za ka fi jin daɗin ta. A ce ka yi karatu kuma ka zo ka iya ƙwallon, kaga kana da riba biyu kenan. Kai za ka taimaki kanka kuma har za ka taimaki wasu.
Na'am.
To don haka yana da kyau a mafi akasarin matasa su gane cewa karatu yana da muhimmanci, kuma abin da iyayensu suka faɗa musu su dinga bin umarni da wannan kyakkyawan abin da iyayensu suke ɗaura su a kai. Su buga ƙwallonsu, amma karatu ma yana da muhimmanci, zai taimake su ƙwarai ko da sun samu irin manya-manyan tim a irin ƙasashen koda na cikin gida ko na ƙetare, zai taimaka musu dangane da in ka buga ƙwallon zaka gama, sana'a tana nan, zaka taimaka wa youth, matasa da ma har manya da mata, haka duk za a taimaka musu albarkacin wannan ƙwallon da ka je ka yi. To zai zama ƙwallon daban, ilimin naka ma kuma daban.
Na'am. To sai dai gashi kuma a lokacin da kake so ka zama shahararren ɗan ƙwallo a duniya, babanku ya sama maka aiki na tuƙi a cikin gida. To yaya ka ji kuma ya ka ɗauki kanka a wannan matsayin?
Gaskiya gashi nan dai shiri ne ake yi, amma gaskiya ban ji daɗi ba, saboda ai akwai lokacin da muke irin chatting ni da yayana Mamman, yake nuna min muhimmancin shi is a graduate, ya za a yi a zo a haɗa shi da aike-aiken gida. Ni kuma na ce masa to ni kuma kaga direba ma aka bani, to ai an wulaƙanta ni. A matsayina irin na ɗan ƙwallo kuma irin ina ji da kaina in zo in zama direba a gida. Wannan ai ina ganin wannan ba sana'a ba ce a gani na fa. To amma shi kuma baban namu watan mutum ne wanda a koda yaushe mu yara ya kamata mu gane akwai abin da iyayenka za su dinga ɗaura ka a kai. Ina ƙara tunatar mana mu matasa, ba ƙaramin taimako ba ne in har Allah ya taimake ka mahaifinka zai iya janyo ka kusa da shi kuma ya kuma ce ga abin da yake so ka yi, ka yi ko da abin baka so don ka faranta masa rai ka samu wannan blessing din, watan albarka, ya kamata ka yi. To shi yasa dai ban dai ji daɗin abun ba, amma dai na haƙura a hakan ma, amma dai gara dai ni akan shi wanda aka ba wa ɗan
aike yayanku kenan. Na'am, to gaskiya abin ya zama wani yanayi Daban wanda mutane ba su saba gani ba, tunda akwai wasu wurare da in wata ya ƙare babanku na tara ku yana ba ku albashinku na wannan ayyukan. To a gashi ka ci gaba da yin wannan ƙwallon a cikin wannan shiri na Nagarta har an je buga final, alƙalin wasa ya yi busa ba daidai ba, rigima ta kaure, mun ga ka dawo gida da ciwo. To wai me ya faru ne a wannan wurin?
Eh, watan a yadda labarin ya zo, daman ni ma abocin ƙwallo ne. To a wajen ƙwallon sai muka je muka buga wasa. Bayan mun buga wasa, irin mu ya kamata ma mu ci, amma to bai ba mu wannan point din ba, sai wannan abokanan hamayyar tamu sai ya ɗauka ya ba su. To kuma ka san 'yan ƙwallo daman mafi akasarin su zaka ga ana rigima, sai ka ga ana ta rigima. Wannan rigiman bai dace a yi ba, haƙuri ya kamata a yi, tunda ai ita nasara ta rayuwa yau za ka iya yi so ɗaya ka yi losing, gobe ka yi, ka yi losing, jibi ka yi, shine alaman za ka yi ma nasarar kenan. Ba wai daga ka zo ka shiga ba kawai ka ci kai ne mai nasara, a'a. Ka dinga tuna opposite, good time and bad time. So wannan rigiman ce ta sa har irin a garin faɗan aka ji mun ciwo, na dawo gida. To shine na dawo da wannan ciwon, kuma shi mahaifina daman ba goyon bayan ƙwallon yake ba, sai ya ma nuna ma shi fa ma ya ji daɗi kuma ya samu hanyar da zai kaɓe wannan ƙwallon. To yadda abin ya kasance kenan.
To a lokuta da dama kai da Mamman, gashi dai kai kanin shi ne kuma kuna shiri sosai, amma fa lokaci kana fusata shi, da yana ga akwai lokacin da kusan ma ya ce zai ya amfani da wata kalma ko bakin ka zai menene?
Dan yinta.
Yawwa, ka zo ka ce mai dan yinta, ya ta ƙoƙarin ka gaya mishi ma'anar dan yinta ɗin nan, amma baka gaya mishi ba. To ba mu sani ko za ka gaya ba su kallo me ma'anar dan yinta.
Wata kalma ce wanda matasa suke amfani da ita a basaja, sai kaga an kawo wata kalma a ɓoye wanda in ba ka kai kaifin tunaninka ba, ba za ka gane ma'anar wannan kalmar ba. Ɗanyinta shi wannawa a mutum ne ma abocin 'yan taɓe-taɓe. 'Yan taɓe-taɓe.
Na'am, na gane.
Ka gane abin da ake nufi da taɓe-taɓe? To kenan kai ma ashe ka gane ma'anar
ɗanyinta. Ni ba ina tare da ku ba.
To a ma'anar ɗanyinta dai yana irin 'yan zuke-zuken nan, shine taɓe-taɓen. To amma ina shakkunsa saboda wana ne. Zan iya faɗa masa ma, amma za mu yi rigima shi dan ba ruwansa. A wannan shiri shi ya fito ne kawai da abin da kawai zai faru ya faru. To shi yasa na ɗan sataya mar ya gane cewa abin da fa yake fanfan mun sani fa. Shine na ce mishi ko dai yana ɗan yin ta ne. To shine shi kuma ya matsa mun, har ga Allah yadda ya acting ɗin ni ma ya burge ni, domin saboda yana nuna bai ji daɗin abin da na faɗa mara ba.
Haka ne. To a bayan an tsinci jariri a gidanku, akwai wata rana da daddare da hayaniya ta kaure tsakaninka da yayanka har sai da babanku ya zo ya yi muku sulhu. To a duk da za mu gaya masu kallo, za mu ɗan koma mu ɗan ga kaɗan daga cikin irin wannan fafatawa da kai da Mamman. To za kuma mu da yanzu insha Allah.
To yanzu ina so mu kalli kawunanmu daga kaina har zuwa ƙaramin gidan nan. Miwa junanmu kallo na tsanaki domin mu gano wannan yaron da waye kama.
Ranka daɗe, bai kama da kowa ba, wallahi bai kama da kowa ba.
Ƙarya kake da akwai.
Nawa gire, me yasa kai saurin cewa babu wanda ya kama da shi a gidan nan?
Yaya, saboda ba shi da gaskiya.
Kai na tambaya, kada ka sake cewa komai idan ba ni na tambaye ka ba.
To.
Ranka ya daɗe, saboda ban ga yana kama da kowa ba, baya kama da kowa a gidan nan.
Kai kuma me yasa ka ce ba shi da gaskiya?
Haba yaya, a ido ba mudu ba ya san kima. Ka kalli idan na Ogere, ka duba hancinsa, ka duba bakinsa, ka duba idan yaron nan, ka duba bakin yaron nan, ka duba hancin yaron nan. Sak na Ogere ne. Yanzu yayin da zaka tada yaron nan tsaye, na Ogere miƙe ka kalli gaɓarsa, za ka ga sak irinsa ne, har gajartarsa iri ɗaya ne.
To mun ji ra'ayinka akan da wanda yake kama, saura naku.
Yallaɓai, gaskiya babu wanda yake kama da shi a gidan nan sai na Ogere.
Da na Ogere yake kama, da na Ogere yake kama.
Ka to da ƙarin mai hankali.
Baba, yaron nan baya kama da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna zaune lafiya, an je an kawo musu wani yaro ya zo ya hana su bacci. Kai,
Babban yaya, wai me ke faruwa ne tun ɗazu na ga kana ta juye-juye ka kasa bacci?
Munafiki, ashe kana jin abin da nake faɗa ba bacci kake yi ba, ko? Likimo kai.
Me wani abun munafurci kuma? Kawai shikenan dan na tambaye ka kuma sai zama wani abu.
Munafunci ne mana. In ba munafunci ba, me ya kai kunnen ka wurin? Ka ɗauki munafunci ya zama maka shine babban hanyar cin abincinka, almunafik kawai.
Kawai ni fa abin da na ji, kawai na ji kana cewa an kawo yaro ya hana ka bacci, kawai shine abin da
To in ƙarya na mai, ka duba gashi can mana. Eh, bai hana ni bacci ba ne? Gashi kai, da Allah ranka zai ɓaci fa.
Abin nan gaskiya da mamaki. Kawai na ji kana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ka gani ai ban taɓa jin kana yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba.
To na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya kake so in ce na kira sunan Allah? Faɗa min sunan abin da zan kira wanda ya fi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ita kaɗai nake kira in samu sa'ida a cikin zuciyata a matsayina na musulmi. Faɗa min abin da ya fita.
Ai wannan ba sa ido ba ne babban yaya. Ni ka ɗauke ni Iblis kenan kawai dan ka kira sunan Allah a matsayina na ɗan uwanka, na ji kana cikin damuwa ba zan tambaye ka ba.
Kai na rantse da girman Kur'ani in ba za mu hau sama da kai mu duro da ka ba. Kai ni fa abokin mutuwa nake nema fa. Za a iya mutuwa da ni wallahi. Ni fa ban da mutunci fa. Ban da mutunci fa.
Kai haba babban yaya, ni da kai ba wani kawa saman da za mu yi.
Alaikum. Mamma, Nasir, ku zo yanzu nan. Ku taso ku zo. Ku zo yanzu nan.
Allah wannan manzan Allah. Ka ce wani surutu abin nan. Mutane sun ɗauki munafunci ya zama hanyar cin abincinsu. Kaga mutum kai yanzu dole ma masu aikin gwamnati su dinga shiga matsala saboda matsalolin.
Wanne irin sakarcin banza ne wannan? Mutane na bacci za ku dame su da haushi kuma ku ba karnuka ba. Me ya jawo wannan iskancin da kuke mana da daddare?
Baba, kawai fa ba wani abu ba ne fa. Kawai dan na gan shi cikin dare yana ta kaiwa da kawowa ya kasa bacci. Shine fa na tambaye shi me yake damunsa. Wai shine kawai yake ce min wai munafiki ne, munafiki ne.
Baba, in ba salon munafunci ba ina ruwansa da shige da fice na.
Ku dai an yi manyan banza wallahi. Yanzu in kuna irin wannan abin ta yaya za ku gaya wa na ƙasa da ku su ji? A gaya min ta yadda za su ji. Ni ban ga laifin ɗan uwanka ya ganka cikin damuwa ya tambaye ka ba. To in bai tambaye ka ba wa zai je ya tambaya?
Baba, wannan ba zancen gudunmawa ba ce. Tun lokacin da aka tsinci yaro a ƙofar gida, shi kenan ya ɗauko karan tsana ya ɗora min. Wai ina ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi. Ba shi da wani buri illa ya aibata ni, ya ɓata min suna. Wannan in ba silan munafunci ba, me yake buri da ni?
Nasir, ka yi kuskure da ka faɗa masa haka, kuma baka kyauta ba. Kai kuma kada ka sake ka riƙe shi da abin saboda yayi ne bisa kuskure ba don ya ɓata ka ba. Ko dan gaba Nasir yana gaba da kai, ka san irin sigar da za ka dinga magana da shi, ba kowace irin magana ne za ka gaya mishi ba saboda yana gaba da kai. Ka fahimce ni? Ku je.
Mun gode baba.
Ku je.
Kalma zumunta sai ta kama aminta.
A wannan chatin ɗin da muke yi da shi na daren nan, da farko dai shi mutum ne wanda duk abin da ya hango to ba zai bari abin ya wuce ba sai ya yi magana a kai. Kuma yana ma ƙoƙarin ma ya nuna mana cewa fa babanmu akwai abubuwan da ya kamata ya mana, mu bai mana ba kawai don neman gindin zama kawai sai ya je dinga wa mutanen anguwa.
Shi yasa ya kira abin da inuwar giginya. Na gane.
To ka gani, to shi yasa yana dan nema mutane aiki a anguwa, kuma wani rigima zai taso kamar aure ma duk abubuwan da yake yana da kyau at least mutane a anguwa manya su gane, saboda wannan abin da yake yana tuna mun mahaifina lokacin da muke tare gaba ɗaya, sai ya dinga ce mun ku dinga tunani fa wannan zaman da muke yi gaba ɗaya wata ran fa ba mu ba ne, domin yanda yake yi exactly babanmu a wannan mahaifinmu ma haka yake. To abun bai zama mun wani sabon abu ba, domin saboda mahaifina mutum ne mai son ya ga matashi ya yi aure, ya ga matashi yana karatu, ya ga matashi yana sana'a, kuma baya so ya ga ana rigima. So abun sai recalling ina kawai na ga exactly kamar irin abin da shi Mahdi yake yi.
Kawai yake tuna mun mahaifina. So wannan chatting ɗin nan da muka yi da shi kuma Mamman watan wana, yana yi mun wasu maganganu akan ɗan da aka kawo wannan yaron nan. To mu kuma saboda muna gani yana ɗan yin ta ɗin, sai muke zargin wannan yaron fitin da yana fita yawo, wannan yaron ma yaron zai iya zama yaronsa. To shi kuma sai yake tuhuma akan me yasa ake zargi akan wannan yaron. To daga ƙarshe dai jikinsa yana nuna masa cewa da alama fa gidan nan kaman fa gaba ɗaya, tunda har na ce shi ɗan yinta ne, an gane halin da yake ciki, kuma wannan yaron ma laƙa mara ake so a yi. So shi ne yake wannan Yake wannan hayaniyar.
Shi ne duk ya damu. Na'am. To gaskiya dai alhamdulillah, saboda za ka ga tsakaninku dai gashi akwai girmamawa, kuma shi dai mutum ne mai zafi, amma dai tun daga farkon shirin har ƙarshe babu inda gaskiya irin ya fusata ko ya kai hannu ko wani abu dai haka.
Aka samu,
To a dama wannan yana faruwa yawanci tsakanin
Kuma daman mafi akasari a family, daman kai da ɗan uwanka akwai irin wannan a tsakanin ku zai kasance. Kai dai ƙarami, ka gane fa kai ƙarami ne, amma za ka iya fin shi ilimi, za ka iya fin shi wayo, kuma ka zama mai taimakonsa, domin ai amana ce Allah ya haɗa ku. Idan shi ne ya zo ya riga ka yi aure ya samu wani abin duniya, shi ma zai taimake ka. To ya kamata a zamantakewa na rayuwa, ko da a unguwanku ne, wanda ya fi kaɗin ya kamata ko da yana cikin wani yanayi, so akwai yadda za ka yi ka bi da shi kuma za ku zauna lafiya. Sannan akwai wata magana da muka taɓa yi da shi a cikin daren, shi ya kawo mun maganan har ga Allah a fim ne, amma ban ji daɗin wannan draman ba. Ya ce mun wai, na ce mishi babanmu ya cika yawan ɗebo mutane, ya ce min eh, ya bani goyon baya. Maimakon ma shi ya kamata ma, sai dai na yi tunani kuma abin da na faɗa fa ya taimaka masa ne, domin shi kullum in aka kawo zance sai dai ya pushin na abin. Sai ya ce ai ya faɗa mun na Ogere ma shi ɓarawo ne. To kaga wannan ƙazafi ne. To wannan kaga a faɗakarwa bai kamata ba dan ba kwa shiri da mutum a gida haka kawai kai masa ƙazafi.
Amma ba ƙazafi ya yi mishi ba. Ka san akwai babban aminin shi mai sayi. To mai sayi ya san na Ogere. To na Ogere ai mai sayi ne ya ba wa Mamman labarin cewar na Ogere ai ɓarawo ne. Ka gane? Kuma shi Mamman ya zo ya samu babanku ya ce lalle lalle a kori na Ogere daga gidanku, saboda ya samu labari daga mutanen da suka san na Ogere.
Me alaƙar ku da wannan karfan kafan wanda ya shiga gidan Shi.
Wai na Ogere? Kai da Allah kuku ne fa. Wallahi kuku ko sati bai da zuwa gidan nan ba.
Yanzu ku rasa wanda za ku ɗauko ya dafa muku abinci sai wannan karfa ɗin?
Wai yana da matsala ne?
Matsala? Ai kana jin matsala ɗaya kenan, matsaloli.
Haba! Ka ce munafiki ne, shi sa na ga yana ta leke-leke, yana ta leke-leke, ashe munafiki ne. Ka ce mun ɗabo kanmu mun ɗafa.
Maniri ne wannan, ba iya maɗafa.
Wai kana nufin Maniri ya fi muɗafa?
Maniri ai.
To dai da Maniri da muɗafa dole ka nemi tsari da su.
Muje muje muje.
Kai!
To ashe shi na Ogere da dai an yi abubuwa ba daidai ba, amma daga baya kuma Allah ya shirye shi.
Yawwa. Ya sa ya zama mutumin kirki.
Yawwa, ya zama mutumin kirki.
To ka gani, a lokacin da mutum yake aikata wani mummunan abu, da zaran ya bar abin ya shiryu, kai da kanka ka daina masa kallon wannan mummunan, saboda ai laifin da yi ba kai yawa ba, Allah yawa, kuma Allah ya gafuru rahim.
Kuma Ya nuna ya tuba.
Yawa. Ya nuna ya tuba. To ya kamata shi ma ya gane, amma ya ƙi haƙura, kuma yake daɗin daɗa yake so ɗan uwanmu da aka kawo cikin gidan yake ƙara cewa shi ma wannan ma shi ma ɓarawo ne. To amma ina faɗa masa cewa na ji daɗin magana da na faɗa masa, na ce ɗan uwanka ko da yana yin wani abu a mara kyau, da zaran kuna tare da shi kai masa addu'a, wataƙila Allah zai shirya shi.
Gaskiya ne.
Wannan to shine burinmu.
Na'am. To ya ka ga wannan matsayin da ka kasance a cikin Nagarta, yaya ka gan shi? Shin ka ji daɗin matsayinka ko kuma a kawai dai ka ɗan yi maneji ne kawai dai a dai yi a gama?
Kawai ka je ka sa an ci kofi a hannunmu, kuma gashi nan na ji ciwo, kuma gashi nan yau ka zo cikin gidanmu ko kunya ba ka ji.
Kai haƙuri, kuskure aka samu. Amma tun da babanku ya cece ni, nan gaba in za ku yi wasa, insha Allahu zan ga na yi duk mai yiwuwa na ga kun samu nasara.
Eh? To gashi nan ka soma fitarwa da irin halin naka. Dama haka halinka yake? Eh? Watan dan ba a same ka an sassara ka ba, Allah ya taimake ka. Yanzu kake ƙara ƙulla wani business ɗin akan bribe dan mutane su baka kuɗi ka zo ka ba su wasa ko? To wallahi ina gaya maka tun da wuri gara ka canza.
Tun da wuri gara ka canza. Idan baka canza ba, to wallahi wata ran za a waye gari za ka ji ka a cikin kabari ana cewa toshe can toshe nan.
Ko da busa ko ba busa, ai mutuwa ba makawa. Messi kake ko Ronaldo? Yanda na tara iyalan nan, in ban karɓi na goro ba, to da me za a ciyar da su?
Haba referee, ni wallahi har ka bani kunya. Yanzu a matsayinka na shugaban busa wasa, ka zo kana karɓan kuɗaɗe don ka ba wasu su ci wasa, kuma kana ciyar da iyalanka da su. Gaskiya wannan baka yi wa kanka adalci ba. Shi ya sa ma most of players su kuke discouraging ɗinsu. Suna son su tashi su buga wasa kamar yadda shugabannin 'yan ƙwallo suke, amma ku kuke discouraging ɗinsu. To yanzu dan Allah me ribar ka? A matsayinka na FIFA, ka zo kana karɓan kuɗaɗe, kana cin bribe, kuma yara suna samun discourage. Kaga ba za su ba ci gaba kenan. Da ma ka haƙura, shawara fa nake baka, da ka haƙura baka karɓan bribe ɗin kana hura wasa mai kyau, to wata rana idan Allah ya taimake ka, ina ganin matsayinka da kake a yau wallahi za ka wuce wannan, kuma za ka ci gaba sosai. Za a iya kiranka ka je ka hura FIFA ma na duniya. Amma fa idan fa ka ci gaba da yin waɗannan abubuwan da ka sa a gaba na bribe ɗin, to fa ina ga wallahi za a kore ka. Ƙananun club ɗin ma ba za su kira ka ka zo ka busa musu wasa ba, sai dai iyalan naka kana ji kana gani za su gudu su barka, ba kai ba ba su ba. To me ribar ka? Allah ya baka sa'a. A matsayina na watan shi jarumi mai a kodayaushe yana faɗakarwa kuma ya ɗan nishaɗantar, watan wani role ɗin da farko za ka hau kai kanka baka san role ɗin ba, bayan ka karanta ka hau kana cikin tafiya tukuna za ka gane role ɗin. So a rayuwa daman akwai wasu abubuwan da dole ne ka ji daɗinsa wataran, wataran ba za ka ji daɗinsa ba, amma faɗakarwa duk ba ta cikin wannan irin abubuwan da ake tunani. Na ji daɗin role ɗin da na yi playing saboda aini ɗan ƙwallo ne, kuma rigimar tawa ma ba ta da ma yawa. Kawai ni dai abu in bai yi ba ne a gaban babanmu zan yi magana. Kamar lokacin da babanmu wannan ɓarawan ya zo yake cewa dan me sa za mu dake shi sai ya hukunta mu. Shi watan kawunmu da Wada da Mala Haru yake cewa ai shi ɓarawo ai bai kamata ba ai.
Da Haro.
To ni ma na ɗan yi tsokaci na ce baba ɓarawo ne fa. To kaga wannan ina da gaskiya, amma shi babanmu mutum ne wanda da abin da ya faru yana yafiya, kuma haka ya kamata kowane ɗan adam ya zama.
Gaskiya ne. To saboda yanayin bukukuwan sallah da ake ciki a yanzu, to za mu so ka gaishe da mutane uku saboda ba mu da lokaci.
To da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan wata mai albarka, wato Ramadan. Sannan kuma Allah ya sada mu a cikin albarkan wannan wata mai albarka. Ina gaishe da family na, sannan ina gode wa African TV da suka ba mu dama muka zo muka yi wannan program wata mai faɗakarwa, domin a baya ma muna daga cikin jaruman da suka yi wata Iyalina daga 1 zuwa 30. Ya faɗakar sosai, kuma sannan muka zo kan wannan Nagarta, sannan ba mu san kuma abin da zai ɗaure gaba ba. Haka muke tunani watakila Allah ya tabbatar mana da alherin a ci gaba da faɗakarwa akan irin abubuwa masu kyau. Sannan kuma abokanan aiki na da muka yi aiki a wannan Nagarta, na musu fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan lokaci za mu naɗe tabarmar wannan shiri. Ina kuma muku fatan an yi sallah lafiya kuma a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.